Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Burin Hindu, kashi na 24. Ba akwai ragowar na Mansi ba? Ta faɗi tana watsa mishi harara. Murmushi yayi. Duk yadda take tunanin ta iya rigima ba ta kai shi ba. Da wuri ya kamata ta san ita ɗin bata isa ta sa shi ko ta hana shi ba. Ya tabbatar da kanshi auren nan ba zai takura shi ba. Shi yasa ya daina jin kamar an ɗaure shi da sarƙoƙi. Ba kuma za ta da mishi da yanayin nan ba. Zagayawa ya ta sake janyewa. Hannuwanta ya kama duka biyun ya riƙe su da nashi guda ɗaya. Ya saka ƙarfi ya karɓe filet ɗin yana ajiye shi. Wallahi ka ƙyale min abinci na. Hamza ba na so. Ka je ka ci na Mansi. Kar ka taɓa min. Sakinta yana ɗaukar cokali ya caki dankalin ya sa a bakin shi. Ke kin isa ki hana ni yin abin da na niyya? Ya furta yana wuce ya bata a wajen. Tunda ba yunwa yake ji ba. Fita yi, ta kuma san masallaci ya tafi. Hannu ta kai ta share hawayen da ta ji ya zubo mata. Ita ma miƙewa ta shiga ɗaki ta yi alaula, ta gabatar da sallar isha. Karatun Ƙur'ani ta fara yi, ta miƙe ta yi nafila raka'a biyu. Tana cikin yi ta ji Hamza ya shigo, ya zauna a gefen gado. Tana idarwa ta ɗaga hannayenta biyu, kawai sai ta ji wasu sababbin hawayen sun sake zubo mata. Tabɗija, Hamza ya faɗi yana ƙarasa magana cikin yaren da ya san bata fahimci me ya ƙarasa faɗi ba. Kafin ta ji ya kama damtsa hannunta yana ƙoƙarin miƙar da ita. Tashi, tashi wallahi. Kuka kike? Kin kalli gabas kin ɗaga hannu kina sharara hawaye zaki haɗa ni da Allah? Cike da mamaki take kallon Hamza da ya sa ƙarfi ya miƙar da ita. Kici ne ya cire mata hijabi ya fara yi, ta kama hannuwan shi tana tutturewa, amma a banza, tunda ya fi ƙarfinta. Sai da ya cire mata hijabin, kafin ta yi wani motsi ya haɗe bakin su waje ɗaya, zuciyar shi sai wani bugawa take, sosai hankalin shi ya tashi. In ya bata ta yi addu'a nan da wuri Allah zai iya amsawa. Duk da yana jin bai mata komai ba, amma dai baya son wani ɗan adam daban ya haɗa shi da Allah. Ita ko Hindu ikon Allah take kallo ƙiri-ƙiri, mamaki ma ya hana ta yin wani ƙwaƙƙwaran motsi. Shi kanshi wanda yake koya mata tuƙin, ya yi mamakin yadda ta iya tuƙin cikin 'yan kwanaki, saboda ba ta zaton ta taɓa mai da hankalinta akan wani abu irin haka. Ko Hamza ya ji daɗin yadda ta iya tuƙin, da yake kuɗi ne yake aiki, har ya gama haɗa mata duk wani abu da take buƙata, an ba ta lasisin tuƙinta. Ban da kuɗin sai miki mota yanzu Hindu, mu fita ki gani cikin na ki ɗauki ɗaya, ban da Corolla ɗin. Ita kamar ta ƙal, baƙar ta ɗauka ƙirar BMW 330i, saboda tun ranar da ya fara zuwa da mota wajenta ta bala'in tafiya da ita, ga ta ƙalƙal babu inda wani abu ya same ta. Shi ma Hamzan ita ya niyyar bata, don ta fi sauran motocin nashi haske, kuma ko shekara ba ta yi da siye ba, ba ma sosai yake hawanta ba, ya dai bari ta zaɓa ne da kanta. Ko baccin kirki ba ta samu ba a ranar da ya bata motar, ya kuma tabbatar mata mallakinta ce, doye da take sanyi da ita za ta iya yi. Ranar farko da ta koma makaranta da motarta ta koma, ta ji daɗin yadda ta yi fakin ta fito, doga wasu cikin 'yan ajin nasu suna kallonta, an ga ta zama hajiya. Dan ma Hamza bai fara mata zancen zuwa haji ba har yanzu. Za ta san yadda za ta yi ta sako magana cikin hirarsu, ta keta hazo ita ma, ta dama na da haƙwaran makanta. Yanda duk za ta shiga ana kiranta da Hajiya Hindu. Tunanin hakan kawai ma na saka ta nishaɗi na daban. Sai dai ba nan gizo ke sakar ba. Cikin watanta na biyu a gidan Hamza, ta je makaranta da safe. Ana tsakiyar ɗaukar darasi, wani ɗan ajin nasu da ya zo a makare ya ratsa ta gefenta yana wucewa. Kamshin turaren shi na cika mata ƙofofin hanci. Lokaci ɗaya ta ji komai ya hargitse mata, har jiri-jiri take ji. Cikin tashin hankali ko excuse bata iya ɗauka wajen malamin ba, ta miƙe tana fita da saurin gaske. Da kyar ta kai bakin kwalbatin da ke gaban ajin. Kafin ta tsuguna ta fara kele amai kamar za ta fitar da hanjin cikinta. Hawa ce ta fito tana taimaka mata, har ruwa ita ta siyo mata, ta kuskure bakinta. Ta wanke fuskarta kuma ta samu ta sha. Bata miƙe daga wajen ba sai da wani irin zazzaɓi mai zafin gaske da ya lulluɓe ta. Dole ta tarkata jakarta ta nufi gida. Anya Hindu za ki iya tuƙi kuwa? Da kin bari na sauke ki, sai in hau napep in dawo. Hauwa ta ce cike da damuwa a muryarta. Ita ɗin ce dai ta yi tuƙin. Ai kam a jigace ta shiga gida. A ban ɗakin baƙi na cikin falo ta ci birki saboda wani sabon aman da ya sake taso mata. Amma kakari kawai take a wahalce tunda duk wani abu da yake cikin nata ta gama fito da shi. A nan kan kafe ta kwanta, zazzaɓi na rufe ta.
Ba za ta iya ƙirga yawan lokutan da ta kwanta a asibiti ba, amma za ta rantse ba ta taɓa ciwo irin wannan da ya kama ta farar ɗaya haka ba. Jinta take kamar ba a duniya take ba, kamar ta shiga wata irin duniya da ba ta tunanin akwai irinta a rashin lafiya. Ko numfashin kirki ba ta iyawa, ga amai da take ji yana taso mata har lokacin. Ta kai minti 30 a nan kwance, idanuwanta a lamshe, amma san ba bacci take ba. Ganin kamar mutuwa za ta idan bata samu taimako ba, ya ɗan bata ƙwarin gwiwa miƙewa. Ta ja jikinta tana janyo jakarta da ta cillar a nan cikin ɗakin tun shigowarta. Wayarta ta ɗauko daga ciki, tana samu da kyar ta kira lambar Hamza. Da bugun farko ya ɗaga yana faɗin, "Har kun fito? Ko bai zo ba yau ɗin ma?" Murya ta can ƙasa ta ce, "Ya zo." Kafin ta samu furta wani abu, daga ɗaya ɓangaren Hamza ya riga ta. "Hindu, lafiya? Me ya faru? Ya na ji muryarki haka?" Dan gyara kwanciyarta ta yi. "Ba ni da lafiya, na dawo gida ne ma." Tana jin yi magana cikin yaren da ba ta fahimta, kafin ya ce, "Ina zuwa, kin ji, yanzu nan zan zo." Bai jira amsa ta ba ya kashe wayar. Mai musu aiki sau ɗaya take zuwa. Da ta yi share-share sai ɗan wanke-wanken da ba ma kullum suke da shi ba, sai idan Hindun ta yi girki. Sauran tarkacen da suka ci, Hamza kan ce a fito mata da shi idan ta zo, ko a sa mata a firij ta tafi da shi. Kuma Hindu ta dinga bata kuɗin mota ko 1,000 ne. Yanayin kyautar shi ma na mata daɗi. Ko yau da za ta fita 10,000 ya bata. A cewar shi ko za ta buƙaci siyan wani abu a makaranta, ko takardu ba sai ta kira shi ba. Kuma akwai kuɗi a akaunt ɗinta. Baba ma satin da ya fita ta ga ya tura mata 10,000. Ta san kuma na makaranta ne. Shi yasa baba yake daban a duniyarta. Sanin tana ƙarƙashin kulawar Hamza yanzu, bai hana shi sauke nauyin da yake tunanin har yanzu yana nan a kan shi na hidimar makarantar ta ba. Bata san iya lokacin da ta ɗauka ba, don bacci ya fara ɗaukar ta. Ta ji murya Hamza da ya ɗago ta yana taɓa fuskarta, wuyanta, da duk wani waje da hannunsa zai iya sauka a jikinta da zai ji yanayin zazzaɓin da ya rufe ta. "Wani irin zazzaɓi ne wannan?" Ya faɗi cikin tashin hankali. Shi kan baya son ya ga wani bashi da lafiya. Hankalin shi yakan tashi, musamman yadda ya ga duk ta langaɓe mishi. Zuciyar shi banda dokawa cike da tsoro babu abin da take. "Hindu, Hindu!" yake kira yana miƙar da ita zaune. Shi ya miƙe tsaye ya kama ta. Ta tashi da kyar saboda wani irin jiri da ta je yana shirin ɗibarta. Ga amai da ya taho mata. Da sauri ta ƙwace hannunta daga riƙon da ya mata, tana rugawa ban ɗaki. Amma babu abin da ya fito sai wahala. Hamza ya tsaye akan ta yana mata sannu. Shi ya taimaka mata ta miƙe. Suna fitowa ya zauna da ita. Da kanshi ya zame mata a baya da take jikinta. Ya shiga ɗakin ta ya ɗauko mata hijab. Yana kama ta ya saka mata. "Tashi mu je asibiti." Yadda take jin ta ko motsin kirki ma da kyar take yin shi. "Dan Allah ka bari in ƙara hutawa," ta faɗi kamar za ta fashe mishi da kuka. Kanshi yake girgiza mata. "Kalli yadda kike fa, kina ce min in tsaya sai kin huta? Ki tashi wallahi mu tafi asibiti." Hamza ya ƙarasa yana kamo hannuwanta duka biyun ya miƙa da ita tsaye. Amma gani yake kamar za ta ɓata mishi lokaci. Sakin hannun nata yi, ya ɗan sunkuya sungume ta yana saba ta a kafaɗa shi kamar bai ɗauki komai ba. Ba ta da lafiya, amma bai hana ta jin wani abu ya motsa a zuciyarta ba. Da ta san rashin lafiya ce za ta sa Hamza ya ɗauke ta haka, da ko ta ƙarya ce ta yi tuntuni. Liftai a kafaɗa sha suka ƙarasa bakin motar shi da ya samu ya ajiye ta. Ya yi amfani da ɗaya hannun nashi ya riƙe ta gam, kamar yana tsoron in ya sake ta za ta iya faɗuwa. Gaban mota ya buɗe mata, sai da ya taimaka mata ta shiga, ya rufe, tukuna ya zagaya ya shiga. 44 Nigeria Reference Hospital da aka fi sani da 44 NARHK ya nufa kanshi tsaye. Anna da duka 'yan gidansu nan suke zuwa in dai ba su da lafiya. Ya yarda da aikinsu da kuma yanayin kulawarsu, duk da tsadar da mutane suke kira asibitin na da shi. Amma yana da halin. Yake kashe kuɗin shi akan wani ƙyale-ƙyale ma, balantana neman lafiya. Suna shiga kuwa aka kawo Hindun taimakon gaggawa, sannan ya fara maganar buɗe mata nata katin. Sosai aka shiga bata taimakon gaggawa, da yanda suka ga ta galabaita har sun bata ɗaki ma. An ɗaura mata ruwa ko za ta samu ƙarfi a jikinta. Ruwan da take jin kamar yana sake takalo mata ciwon da take ji ne. Hamza ya zauna tare da ita, da yake an ɗebi su jini za a yi gwaji. Har fitsari suka sa ta yi a wata 'yan roba, bayan jerin tambayoyi da suka mata. Lokacin da result ɗin suka fito bacci take, Hamza ne zaune yana danna wayar shi. Har ofishin likitan ya bi shi, inda aka tabbatar mishi da Hindu na da shigar ciki ne. Tashin farko ba zai ce ga asalin yadda ya ji saukan magana ba, dan daga ofishin Yana fitowa, Hindi ya fara leƙawa. Ya ga bacci take, tukunna ya fita yana shiga motar shi. Masallacin farko da ya samu ya tsaya gabatar da sallah azahar da ya ji ana kira. A nan ya samu wani ɗan ƙaramin restaurant ya zauna. Dankali da ƙwai sai kaza ya ce a kawo mishi, su haɗo mishi da coke. Abincin yake ci ba don yana gane kanshi ba, ba ma yunwa yake ji ba. Jikin shi ne yake bashi cewar lokacin da zai ci abinci yayi. Wani irin sama-sama yake jin shi, kanshi kamar an ɗora mishi dutse saboda nauyin da yake mishi. Aure gare shi, matar shi ce ke ɗauke da cikin shi. Yau shi ne mace take ɗauke da cikin shi. Bai san me ya kamata ya yi ba, amma tsoro na ɗaya daga cikin abin da yake ji, tsoron da bai taɓa ji ba tun da yake a rayuwarsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya furta yana aje cokalin a cikin plate ɗin shi. Fuskar shi ya dafe da hannuwan shi duka biyun yana sauke numfashi. Kafin ya buɗe ta yana jin yadda zuciyar tashi take bugawa har cikin kunnuwan shi. Ko da yake hango kanshi da mata, ba zai ce ya hango shi da yaro ba. Bai hango wannan ɗawainiyar ba, don bai san ta inda zai fara ba. Kana zaman zaman ka lafiya ka janyo wa kanka wannan bala'in, Hamza. Kana zaman ka. Shi ne abin da zuciyar shi take furtawa tana ƙara maimaita mishi. Miƙewa yana ajiye 2,000 akan teburin, duk da abincin da ya ci 1,500 ne. Sannan ya fice. Motar shi ya shiga yana komawa asibitin. Amma inda ya fakin, nan ya zaune a cikin mota. Ya kasa fitowa. Ko ina jikin shi kyarma yake saboda tashin hankali. Wayar shi ya zaro daga cikin aljihun shaddar da ke sanye a jikin shi, ya lalubo lambar Fodiyo. Abdulhafiz zai janyo mishi wasu ayoyi ne na yadda cikin jikin Hindi yake kyauta ce daga Allah, da yake zaɓar bayansa wanda zai bawa, da sauran wa'azukan da ba su yake buƙata ba a halin yanzu, wanda zai fahimci tsoro da firgicin shi yake so. Hey, Fodiyo ya faɗi ta ɗaya ɓangaren. Ciki ne da ita, Fodiyo. Ban san me zan yi ba wallahi. I'm fucking terrified. Hamza ya ƙara muryar shi na rawa. Shit. Da gaske? Fodiyo ya tambaya. Hamza na jin tsoron da yake muryar shi shi ma. Abin da nake faɗi kenan. Kai ma ka tsorata ballantana ni. Muna asibiti tun ɗazu. Ina cikin mota a zaune. Fodiyo, ban shirya ba. Wallahi ban shirya ba. Wani irin zagi ya mishi da ya sa shi faɗin Fodiyo cike da mamaki. Ka ji ni ai. Don ubanka me kake nufi da baka shirya ba? Kana da hankali kuwa, Hamza? Ita kaɗai ka bari a cikin asibitin bayan an faɗa muku? Ita kaɗai ka bari ka fito? Kai Hamza yake girgiza mishi. Bacci take sanda na fito. Ya furta a raunane. Yana jin Fodiyo na sauke numfashi. Ka san me yasa ban taɓa tunanin aure ba? Saboda ba zan ɗauko yarinyar mutanen da ban shirya ɗaukar ɗawainiyarta ba. Ka ji ni Hamza, sai da na faɗa maka kar kai. Na ce maka wahala ce a cikin shi. Na faɗa maka aure ba na kowa ba ne, shi yasa ba a tilasta shi ba ma. Rantsa idanuwan shi Hamza yana sake buɗe su. Idan baka shirya haihuwa ba, ka fi kowa sanin yadda zaka kauce ma samun cikinta. Amma ba kai ba. Me yasa kake min magana kamar baka taɓa hango cewa za ta ɗauki ciki ba? You step the fuck up, ka yi abin da ya kamata. Maganganun Fodiyon yake ji har ƙasan zuciyarsa. Ya san ya fahimci tsoron shi, amma ya manta asalin waye Fodiyo. Ya manta idan aka zo maganar ɗaukan nauyi ta fannin aure da kula da iyali, suna da ra'ayin da ya sha bamban da Fodiyo. Tsoronsu ba iri ɗaya ba ne. Kar ka bani kunya, Hamza. Fodiyo ya ƙarasa yana kashe wayar. Numfashi Hamza yake fitarwa yana jin kamar iska cikin mota ba ta kai mishi inda ya kamata. Hakan ya sa shi fitowa ba shiri yana jingina a jikin motar. Ko da wata rana zan taɓa aure, ba zan haihu ba. Yara ne ƙarshen abin da zan kawo a duniyar nan. Ba zan mutu in ba su su wahala kamar yadda aka mutu aka banni ba. Kuɗin duk da zan tara musu, in babu kulawa aikin banza ce. Maganganun Fodiyo suka dawo mishi. Me yasa zaka auri yarinya ka san baka shirya kula da ita ba? Ina faɗa muku aure ba na kowa ba ne kuna dariya kamar magana ta wasa ce. Fodiyo ɗin ya faɗa wata rana da Abdallah ke ba su labarin wani mutum a unguwarsu da ya aure ba shi da tsayayyar sana'a. Ƙarshe sai sakin matar ya saboda ya kasa riƙe ta. Sosai halayensu da yawa suka bambanta da na Fodiyo. Ko ranar farko da ya fara ganin shi da kwalbar giya, tsayawa yana kallon shi. Menene? Ka daina kallo na kamar baka shan wani abu kai ma. Kai Fodiyo ya girgiza mishi. Idan yau zan samu bacci ba tare da taimakon komai ba, zan daina sha. Kai ka san me fara saka na shan wani abu tun daga farko. Kana da zaɓi, Hamza. Kana zagaye da mutanen da za su yi komai saboda kai. In ba za ka iya daina saboda kanka ba, ka duba Anna.
Ka duba me za ta ji idan ta sani. Ka daina. Shiru yayi wa Fodiyo ɗin a wancan lokacin. Ni ba Abdulhafiz ba ne, Hamza. Ba zan jure tunasar da kai kullum ba. Na faɗa maka abin da ban samu wanda ya faɗa min ba lokacin da ni nake da damar bari. Zaɓin duk da kai wa kanka wannan naka ne. Kuma daga ranar bai sake mishi magana akan shan wani abu ba. Ko kiran shi ya ce ya je ya siyo mishi zai yi. In kana tare da Fodiyo, shawarar duk da zai baka, ka buɗe kunnuwanka ka saurara, saboda ba zai sake maimaita maka ba. Ko da kanka ka buƙata ba zai maimaita ba. Kallon ka kawai zai ci gaba da abin da yake yi. Ajiya zuciya mai nauyin gaske ya sauke yana taka ya shiga cikin asibitin. Ya nufi ɗakin da Hindu take. A zaune ya same ta. Ruwan da aka saka mata har ya ƙare, tana murza hannunta. Yau kawai duk ta yi wani zuru-zuru. Kanki babu ɗan kwali. Ya faɗi wani irin kishi na tsarga mashi. Wani ƙaton banza ya shigo ya ganar mashi mata kai a buɗe. Shi yasa bai bari ta cire hijabinta ba tunda ba dogo ba ne har ƙasa. Yanzu na cire hijab ɗin zan yi fitsari. Ta amsa shi da ɗan murmushi a fuskarta. Kai ya jinjina mata yana shiga ɗakin sosai. Ya kama hannunta da take murza ya ɗago shi. Ya shafa inda ya alamun an fasa da allura har gurin ya ɗan kumbura. Sannu, ya furta yana kama ta ta miƙe. Har ƙofar banɗakin ta shiga. Fitsarin ta yi, ta ƙara wanko fuskarta tana fitowa. Wai za su sallame ni ne fa. An ce kana ina? Kai Hamza ya jinjina yana faɗin ina zuwa, tunda ya san yadda duk tsarin asibitin yake. Ya kai minti 15 kafin ya dawo da ‘yan leda a hannun shi ɗaya, ya kama hannun nata yana faɗin maje. Kallon shi take, ko takalma babu a ƙafafuwanta, saboda sunguma ta yadda za su fito. You step the fuck up, ka yi abin da ya kamata. Murya Fodiyo ta dawo mashi. Dan murza goshin shi yana sauke numfashi a hankali. Kafin ya zare takalman da suke ƙafafuwan shi, ya tsuguna ya tura su a saita nata ƙafafuwan. Kallon shi take, zuciyarta na wani irin doka kafin ta ɗaga ƙafafuwan ta saka takalma. Ya kama hannunta yana janta. Bin shi take tana kallon yadda yake taka cikin asibitin suna nufar hanyar fita. Babu takalma a ƙafafuwan shi. Kallon shi take kamar har abada ba zai taɓa ɓata mata rai ba. Kamar ko satin da ya wuce ba su tashi hankali da shi akan Mansi ba. Wani lokacin yana yi mata kamar yana da iska idan ya juye haka. Duk faɗan da Hamza ya da ta ce sai mata soyayyar doya da ta ga wata mata a bakin titi tana soyawa, ya yi fakin ɗin ya siya mata. Haka kawai ta ji doyar ta yi mata. Yawunta har tsinkewa yake. Dan a motar ta fara ci har suka ƙarasa gida. Ta samu waje ta zauna. Kamar jira aman da ya taso mata yake ta ƙarasa cinye doyar. Gaba ɗaya sai da ta dawo da ita. Shi kan Hamza hankalin shi ya bala'in tashi. Da kanshi ya taimaka mata ta watsa ruwa. Ya ɗauko mata kayan da za ta saka. Sai rawar sanyi take, duk da ruwa mai zafi ne ta yi wanka da shi. Rigar ya kama yana taimaka mata ta saka. Me yake damuna haka? Na ji sauƙi fa kafin mu fito daga asibitin. Me suka ce ya same ni? Take tambaya shi. Ba abin da ya same ki, ciki ne da ke Hindu. Magana ta sauka cikin kunnuwan shi da wani irin yanayi. Ciki? Ta tambaya da murmushi a fuskarta. Kai ya ɗaga mata yana juya ta, ya zage mata zub ɗin riga. Ta kai hannunta kan cikin, ta lamshe idanuwanta, haɗi da jero kalmomin godiya ga Allah da wannan kyauta da ya mata. Kyautar da ta san mata da yawa na raba dare suna addu'ar samu. Kwanciya tai, ya jawo bargo ya rufa mata. Idanuwanta kawai ta limshe. Ba shi yake rashin lafiyar ba, amma a gaji yake jin shi sosai. Maganin da kala biyu ne kawai ya ajiye mata a gefe yana fita. Robar ruwa ya ɗauko, ya zo ya ɓalla magungunan ya tsuguna a gabanta. Tashi ki sha. Ba ta yi musu ba ta miƙe. Ta karɓi maganin ta sha tukunna ta koma ta kwanta. Shi ko ya zauna akan kafet ɗin yana jin wata irin gajiya na saukar mashi. Wayar shi ya ɗauko da ya ga bacci ya ɗauke ta, ya kira Auta. Bugun farko ta ɗaga. Yaya? Ta faɗi. Auta kina ina? Ya tambaya. Yanzu na fito daga makaranta, ina kan hanyar koma gida. Ya na ji muryarka can ƙasa? Numfashi Hamza ya sauke. Hindu ba ta jin daɗi. Ko za ki zo ki zauna da ita? I promise ba wani aiki zaki ba. Kawai kar a batta ita kaɗai ne. Akwai abin da zan je na yi ne a wajen aiki. Ya ƙarasa, dan ya ga Arfat na kiran shi. Tunda Abdulhafiz kaɗai ya san ya fito. Shi ma bai faɗa mishi dalili ba, bai kuma tambaya ba. Ok, bari in siya abu sai na taho. Kai Hamza ya jinjina. Na gode. Ya faɗi yana sauke wayar daga kunnen shi. Zama ya har sai da ya ga kiran Auta a wayar shi.
Ya san ta ƙaraso ne, kuma ba za ta shigo ba. Ta tsaya a falo tana kiran shi. Miƙewa ya leƙa kai, ya ganta a zaune tana ware mayafin da yake naɗa a kanta. Na gaji wallahi. Kai kawai Hamza ya girgiza. Lalacin auta ba shi da na biyu. Yana da tabbacin yau babu abin da ta yi banda shirya ta tafi makaranta. Bacci take, idan ta tashi da wani abin ki kira ni. Kai ta jinjina mishi. Ka faɗa ma Anna ina nan, kai ne ka ce in zo, ka ji. Wannan karan shi ya jinjina mata kai yana ficewa. Ya san tana so ta zo gidan nashi, amma Anna ta ce me za ta zo ta yi. Har ƙara Annan ta kawo mishi, ta haɗa su su biyun ta zage su tas. Da gaske ne babu abin da za ta yi, kawai tana so ta zo ne. Ita ma ta ce ta je gidan yayanta, kamar yadda sauran ƙawayenta suke faɗi. A nan falon ta yi zamanta ta kunna TV, ta tsayar da channel ɗin MBC 2 da suke fim ɗin Step Sisters. Ta kalla ya fi a ƙirga, kawai ba ta gajiya da fim ɗin ne. A askirim ɗin da ta biya ta siya ta fara sha, hankalinta a kwance tana kallo. Dan sosai ta kwaso tarkacen ciye-ciyen da Anna kan ce suna tafiya a banza ne, tunda ko 'yar ƙiba ba sa saka ta. Abokan hira, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.